Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin shirinmu na Gari Ya Waye.
Bayani na taho in baki kan soyayya ta cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yin wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Shirin da ke zuwa muku daga nan S Radio Garkuwar Umma kan mita 105.9 a nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da yau ni Nasir Suleiman Sale zan jagoranta. Kamar yadda kuka sani, shirin yana ɗauke da hatsin bara ne, tsarabobi har guda uku, wasu lokutan ma yana iya haura haka, amma a yau tsaraba biyu kawai za mu iya kawo muku a cikin shirin.
Ke ba na dubawa.
Kama duba, in ka rabu da ni wa za ka yi wa?
Kamar yadda kuka sani, mukan fara buɗe shirin ne da kanun jaridu, daga nan mu biyo bayansa da takaitacciyar nasiha. A ƙarshe muna zuwa muku da shirinmu na daga marubutanmu.
Dan Allah ki daina zancen 'yan yara, domin ni dai kin san ƙauna da so shi na aura.
Muna neman afuwa, yau shirin ba zai takaitattun labaru ba da afuwan, yau shirin kanun jaridu ba zai samu ba a daidai wannan lokaci, da fatar za a yi mana afuwa. Don haka za mu garzaya zuwa ga shirinmu na farko a yau, wanda shine zai zama takaitattun nasiha. Da fatar mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah, muna roƙonka yanda ka samu ka ga wayewar garin nan lafiya, ka samu ga yammacin sa lafiya. Alherin da ke cikin wannan rana, ya Allah, muna roƙonka ka haɗa mu da su. Duk wani sharri da ke cikin wannan rana, ya Allah, muna roƙon kariyarka, kai ka kare mutum muna cikin iyayenmu.
Kamawa.
Za mu garzaya zuwa ga takaitacciyar nasihar mu wanda za ta zo muku daga bakin Sheikh Gwani Ali Gwani Sale daga Bolorin Maiduguri, jihar Borno, da fatar za a yi sauraro lafiya.
Ki tafi kance abincin cini na ko sai kin so kika girkawa.
Afuwan, daga Bulumkutu, wato nan kan hanyar Bulumkutu kasuwa kenan. Da fatar za a yi sauraro lafiya.
الحمد لله القائل: وإنك لعلى خلق عظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي القائل: وخالق الناس بخلق حسن، وعلى آله وأصحابه ومن والاه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa na cikin wannan majamu'a mai albarka, son annabi sak sak sak, fata na alkhairi ga duk waɗanda suke cikin wannan majamu'an, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. ‘Yan uwa, wannan maudu'u da muka ɗauko maudu'u ne mai falala, mai fa'ida, wanda fihi fawa'id azima wa kasira. A ciki akwai fa'idodi masu girma masu yawa. Mun buɗe da faɗin Allah subhanahu wata'ala: wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle ya Rasulallah, kai kana kan wato wasu halaye na ban girma. Manzon Allah halayensa duka kyawawa ne, halayensa duka masu girma ne. Koyi da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musulmai in suka yi sun futa. Da kake ganin ana zalunci a doron kasa bai karewa, rashin riko da halayen manzon Allah ne. Koyi da halayen manzon Allah yana kautar da dukkan wasu matsaloli a duniya, yana kautar da dukkan wani cuta a duniya. Riko da koyi da irin halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da zai wanzar da adalci da kwanciyar hankali a tsakanin kowa da kowa. Ku tuna daga cikin halayen manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallama, kyawawan halayensa alaihi salatu wassalamu, wa yamshi wahdahu. Kyan halinsa ya sa shi kaɗai yana yawo. Duk duniya Allah bai halicci wani halitta mai kima, mai daraja, mai kwarjini, mai fa'ida, mai isa, mai ɗaukaka irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma wa yamshi wahdahu baina a'da'ihi, yana yawo shi kaɗai a tsakanin maƙiyansa, wasuqan li rabbihi, saboda yadda da Allah da yayi. Inda ba shi da kyakkyawan hali, inda bai bi Allah ba, da ba zai yawo shi kaɗai ba. Amma ya dogara da Allah, yadda da Allah, da kyawawan halayensa da yake da shi, yana yawo a tsakanin maƙiyansa ba tare da ya damu ba. Ina masu mulki na kasanmu, musamman khususan masu mulkin Afirka, suna yawo su kaɗai? Me yasa ba sa yawo su kaɗai? Suna tsoron me? Za ka ga shugaba ne fa a Afirka, in yana tafiya a garinsa, a mazabarsa, a mahaifarsa, a ƙasarsa, amma kamar yaƙi za fita. Da eguwa, da bindigogi, da jami'an tsaro sama da kasa da menene, tsakani da Allah, inda da adalci za yi haka? Inda akwai kyakkyawan ɗabi'an da aka mu'amalanci jama'a da ita, za a yi haka? To ya cancanta mu koma mu waiwaye adon tafiya, mu dubi halaye na gari, halayen da ba sa rushewa, halayen da in an bi an tsira, shine halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yana zama tare da talakawa manzon Allah da miskinai. Idan bai ga wani ba daga cikin majalisarsa, kwana ɗaya biyu zai tambaya ina me ya faru da wane. Yana shiga gidajensu ya ziyarce su sallallahu alaihi wasallam. Duk inda yake kuma taro, inda ya samu a nan zai zauna. Baya zaɓen abinci, ya ce sai abinci kala kaza, an zai ci zai ci, baya kushe abinci. Yana kwanciya akan tabarmar kaba saboda tawadu'unsa, kankan da kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wata rana da ya kwanta akan tabarmar kaba. Kun san shi ba baccinsa ba irin na jama'a ba ne sallallahu alaihi wasallama. Idan ya kwanta idan a rufe, amma zuciyar ba ta bacci, wala yanamu qalbuhu, la ilaha illallah, zuciyar ba ta bacci. Wa yubsiru fi zulmatin, yana gani a cikin duhu, koman duhun abu, koman duhu inda duhu yake, manzon Allah ba tare da ya haska wani abu ba yana kallon abin da yake cikin duhu. Wa yara man khalfahu, yana kallon wanda yake bayansa ba tare da ya waiga ba, kama yara man amamahu, kamar yadda wanda yake gabansa yake kallo, kamar yadda yake kallon na gabansa haka yake kallon na bayansa. In yana bacci, baccinsa ba irin na mutane ba ne, baya munshari, baya nishi, duk mafarkin da ya kuma gaskiya ne, baya mafarkin ƙarya, shaidan bai zuwa kusa da shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wala yaqa alaihi zubab, kuda bai sauka a kansa a halin bacci ko a halin farke. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa wannan khususiyya khassa. To da ya kwanta akan tabarmar kaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Anas ibn Malik yana gaya mana a cikin hadisin Sayyidina Imam Muslim a cikin Sahih Muslim da ya fitar mana. Sayyidina Anas ibn Malik yake cewa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala hasirin fakad asara fi janbihi. Manzon Allah ya kwanta akan tabarmar kaba, Da ya farka sai aka ga shatin tabarman a hakarkarinsa. Sahaba suka ce, ya Rasulallah, kamar kai mutum mai daraja, mai ɗaukaka, tilo irinka babu, kamar yadda Shehu Ibrahim a cikin diwani yake cewa fa Ahmadu fardun jauharun lan yukassima. Manzon Allah gol ne wanda ba zai kasu gida biyu ba, babu irin Annabi Muhammad a halittu kaf. To sahabbai wannan kalmomin haka suke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai tilo ne, babu irinka a daraja ko a ɗaukaka ko a kyau ko a kyauta ko a haƙuri ko a ibada ko a sanin Allah ko a kyakkyawan mu'amala, babu irinka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai suka ce masa, kaman kai ka tashi ka kwanta a tabarman ka ba har a kalli shatin tabarman a hakarkarinka? Law ittakhadhna laka wita'an ya Rasulullah, mu nema maka katifa mana ka ringa kwanciya. Amma annabi da bai ɗauki duniya komai ba, ya kankan da kansa, abin duniya bai dame shi ba, ya koyar da kyakkyawan ɗabi'an da mutane za su huta a rayuwarsu, sai ya ce musu, mali walid duniya ma ana fi duniya illa karakibun istazalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Yace ni kwatankwaci na a nan duniyan kamar mutum ne da yake cikin tafiya, mahayi kenan, yana cikin tafiya sai ya gaji, da ya gaji sai ya hangi bishiya, sai ya zauna a ƙarƙashin inuwar bishiyar. In ya huta zai ci gaba da tafiyarsa ne ko zai ci gaba da zama a wannan ƙarƙashin bishiyar? Ya ce kwatankwaci na a nan duniyan kenan, ban ɗauki duniya komai ba. Baya kwance akan katifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi kyakkyawan hali, ka dubi mu'amala, ka dubi yadda annabi ya ɗauki duniyan ba komai ba. Amma yau mutum ɗaya saboda zalunci sai ya tara dukiyar mutane sama da miliyan shi kaɗai, ya je ya aje a ƙasar Turawa. In ya mutu sai a ɗauko shi a kawo shi kasarsu, amma ba za zo da kuɗin ba. Afirka sun mayar da shi makafartansu, ba wajen arziki ba. Arzikin za su nemi anan sai su kai shi Turai su aje. Mutum ɗaya a gidansa yana da bayan gida guda 20, yana da ɗaki 30 nasa ne wannan. Ga wanda Allah ya duniya dan shi, lahira dan shi, yana kwanciya akan tabarmar kaba. Aka ce a nema masa katiba, ya ce a'a, bai zo duniya ba dan zama. Yadda ya ɗauki duniyan nan kamar mutum ne wanda yana cikin tafiya, in ya gaji ya kalli bishiya ya zauna a ƙarƙashin ta kuma ya ci gaba da tafiyarsa ya bar bishiyar. Innama masalul hayatid duniya kama in anzalnahu minas sama'i faqtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam tagna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin. Dan Allah, dan Allah, al'umman nan su koma su waiwayi irin halaye na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su mu'amalanci mutane kamar yadda manzon Allah yake cewa wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka mu'amalanci mutane da kyakkyawan ɗabi'a. Shugabanni su ji tsoron Allah, su mu'amalanci talakawa da kyakkyawan ɗabi'a. Duniyan nan ba waje ne na matabbata ba, abinda kai shi zaka girba ranar kiyama. Inna duniya mazra'atul akhirah, duniya anan ake shukan da a lahira ake girba. Kuma lahiran nan abin da kai shi zaka gani. A duniyan nan ba za ka bar duniyan ba sai an nuna maka kyawawan ayyukanka da munanan ayyukanka, in ji manzon Allah. Kamar yadda Imam Tirmizi, Abu Isa Tirmizi ya rawaito hadisin da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yake karantar da mu, yace manzon Allah ya ce annadimu yantaziru min Allah al-makta wal annadimu yantaziru min Allah ar-rahma wal mu'jibu yantaziru al-maqta wa'lamu anna kulla amilin yastaqdimu ala amalihi wala yakhruju min ad-dunya hatta yara husna amalihi wa su'a amalihi wa innama al-amal bi khawatimiha wal-laylu wan-nahara matiyatan fa ahsinu as-sayra alayhima ila al-akhirah wahdharu at-taswifa fa inna al-mauta ya'ti baghtatan ولا يقترون أحدكم بهلم الله عز وجل فإن الجنة والنار أقرب إلى أحدكم من شراك نعله Au kama kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Me muke nema a duniyan nan, ƴan uwa? Ko da ka tabbata shekara nawa fa sai ka batta. Kana zaluntar mutane dan Allah ya shugabantar da kai akan jama'a. Ku ji tsoron Allah, shugabanni. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Ko da ka rayu shekaru 1000, in aka ƙara maka 1000 shekarun ya zama 2000, babu makawa wata rana sai ka je cikin kabarinka. Kuma mala'ika za a turo maka ya ce maka man rabbuka ma dinuka. Za a tambaye ka abinda aka tambaye ka, kuma za a naɗa maka shi a jefa maka a wuyanka ya zama kamar laya kana tare da shi. Allah ya ce wa nukhruju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ranan kiyama Allah ya ce za mu fitar masa da abinda ya aiwatar a nan duniyan. Allah zai ce maka ka karanta, zai ce maka ka karanta abinda kai aiwatar a duniya. Dama tun kafin ka bar duniya sai an nuna maka aikinka. Wala yakhruju min ad-dunya hatta yara husna amalihi wa su'a amalihi. Mutum ba zai bar duniya ba sai an nuna masa kyawawan ayyukansa da munanan ayyukansa. Sannan kuma a cikin abin da ka aiwatar ɗin nan, faman ya'mal miskala dharratin khairan yara wa man ya'mal miskala dharratin sharran yara. Abin da ka aiwatar na alkhairi ne ko na sharri ne duka sai ka gan shi a cikin littafin ka da la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Littafin da bai barin zunubi ƙarami, bai barin zunubi babba, bai barin lada ƙarami, bai barin lada babba, duka a cikin littafin naka zaka gani. Sannan kuma Allah ba zai zalunce ka ba, wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ba zai zalunci kowa ba a wajen hisabi. Allah zai ce maka ikra kitabak, karanta littafinka. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce a yayin da Allah zai ce maka ka karanta littafinka, babu wani mai kaiwa da kawa a tsakaninka da Allah, babu mai tarjuman. Allah zai ce maka ikra kitabak, karanta wannan littafinka na rayuwarka. A lokacin da ka fara balaga aka aza maka wannan littafin, alkhairinka da sharrinka duk yana ciki. Karanta da kanka, ikra kitabak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina shugabanni, ina zalimai, ina masu cin dukiyar mutane, masu sata, su je su haɗa kuɗaɗe na haram, su je su ɓoye, mutane suna cikin talauci, mutum abin da zai ci ya sha babu, ba kwa jin tausayi. Talakawa suna mutuwa saboda yunwa, wai aure yana mutuwa, ana sakin mata saboda yunwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina imani yake anan? Ina musulunci yake anan? Ina koyi da ɗabi'un manzon Allah kyawawa yake anan? Ina tunanin lahira yake anan? To shugabanni, ku ji tsoron Allah, ko ku tuna ko ba ku tuna ba, mun tunatar da ku. Sako zai je daga kunnuwarku. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Tunatar domin tunatarwa na amfanan mummunai. In ku kuna da raguwar imani za ku yi abinda aka ce ku yi din za ku yi. Waiwaye adon tafiya, halayenku ku gyara. Talakawa suna cikin wani yanayi, zalunci ba kyau. Zulmu zulumatun yawmal qiyama. Zalunci duhu ne ranar kiyama ga wanda ya aiwatar. Kuma Allah ya hana zalunci. A kansa ya ce ni a kaina na fara haramta zalunci. Allah subhanahu wata'ala ce ya ibadi a cikin hadisul kursi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Albidaya, mafarin Allah ya fara da kansa. Ya ce ni Allah na haramtawa kaina in zalunci wani, sannan zalunci ɗin na sanya shi abin haramun ne, haramta shi ne kadda wani ya zalunci wani. Yau Allah ya ba ku shugabanci, ba kwa duba halayen da al'umma suke shiga ciki, ku ƙoƙarin tara kuɗi kuke, dukiya ba komai ba ne. Baka ji abin da Allah ya faɗa ba? Allah cewa yayi wannan ranar da ake tunatar da ku ɗin ba zai zo. La uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama. Sannan zai faru ɗin ko ka karyata ko ka karyata, Kiyama zai zo, Allah ya ce iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Zai faru idan abun faruwan nan da ake gaya muku in ya faru babu mai karyatawa. Lokaci yana nan tafe, lokaci yana nan tafe. Me kake nema a zalunci? Allah ya ce na haramta zalunci, waj'altuhu bainakum fala tazalamu, kada ku zalunci kanku, kada ku zalunci junanku. Alayhi salatu wassalamu a cikin hadisi yake cewa kada ku yadda ku zalunci kanku. Inna Allaha la yumli zalim. Allah yana yi muku jinkiri ne, ba ku sani ba ne ku azzalimai. Amma ranan nan yana tafe, ranan kiyama, ranan da Allah zai ce maka ikra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai wa kanka shaida abin da ka aiwatar din ka faɗa, ranka ya isa ya zama shaida a kanka. Kai wa kanka hisabi, na yi kaza, na yi kaza, da kanka za ka faɗa. Abun kunya, ka saci kuɗi mutane, ka bar mutane a cikin wahala, ka zalunci mutane. In ka je gaban Allah ba za ka ji kunya ba. Ina sakonnin manzon Allah da ake gaya muku ku daina yin zalunci, kun bi? To ana gaya muku wallahi tsoron Allah ku sanya shi a cikin zukatanku, ku zamanto kuna da kana'a. Menene kana'a? Shine wadatan zuci. Abinda kuka samu kaɗan ku gode wa Allah akai. Wanda ya gode akan kaɗan, Allah zai sanya albarka akan abin nasa da ya zamanto kaɗan da yake gani. Amma tara kuɗi haka kawai, la ilaha illallah. Allah shirye su, Allah shirye mu gaba ɗaya. Fajazakumullahu khaira jaza. Wa aqulu fi qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To madalla, nasihar mu ko in ce takaitacciyar nasihar mu ta yau kenan daga bakin Sheikh Gwani Ali Gwani Sale daga Bulumkutun Maidugurin jihar Borno. Da fatar Allah ya saka wa malam da alkhairi ya kuma ba mu ikon yin aiki da abin da malam ya ja hankalinmu. Yanzu kuma za mu tafi zuwa ga shirinmu na biyu, watan shirin daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif cikin littafin Yare na Addini Na. A yi sauraro lafiya.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu da nake karanta muku littafin Yare na Addini Na, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawale Sharif nake gabatarwa. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda su Imam suka tafi garin Gombe domin su ga dangin babansu, su ma dangi su gansu. Mun sha wulakanci, mun ga takaici iri-iri domin baro-baro ake nuna mana tsana da kuma hantara. Ko randar kakarmu muka je muka buɗe muka sha ruwa, sai an fasa randar an sayo wata, wai marasa tsarki sun saka mata najasa. Ba mu isa mu zauna kan tabarmar su ba, balle abin sallar su, sai a yi ta yayyafa ruwa ko ma a wanke gaba ɗaya. Mahaifiyata ta ji haushin wannan wulakanci da ake yi mata da 'ya'yanta sosai. Ta sha alwashin har abada ba za ta sake zuwa Gombe ba. Mahaifina ma bai ji daɗin yadda aka yi mana ba, amma ya kasa taron danginsa balle ya ja wa kansa. Muka har haɗo muka dawo garinmu Jalingo. Yaren Fulatanci shine yaren da yawancin 'yan garin suke yi, don haka Fulatanci mahaifina yake yi mana. Mahaifiyarmu ma haka, amma ta fi yi mana da Turanci, wasu lokuta da yaren ta Ibo. Mai renonmu da mijinta mai gadinmu su ma suna zaune ne a boys quarters ɗin gidanmu, su kuwa yaren su Tangale ne. Mutanen Billiri ne, ƙaramar hukumar Gombe. Tun muna yara suke yi mana yaren su, na tashi ina jin Tangalanci. Rayuwana tana cike da rudani, nakan kasa tantance wa zan bi, uwata ko ubana.
Na tashi na ga mahaifina na yin sallah sau 5 a rana. Haka kuma na tashi na ga mahaifiyata tana zuwa wani waje suna bauta kullum. Ga ta ma'aikaciyar banki ce, tana fita aiki da sassafe, sai da yamma likis take dawowa gida. Amma da zarar ta dawo ko hutawa ba ta yi, sai ta shirya ta nufi wajen bauta har dare suna addu'a. Ranar Asabar da Lahadi kuma sai ta shirya mu a yi mana ado, ni da ƙannena mu tafi wajen bautar su. Mu bar mahaifinmu a gida yana karatun jarida, wani lokaci yana karatun Alkur'ani mai tsarki. Na fi son mahaifina fiye da mahaifiyata saboda na fi zama da shi, don haka mun fi sabawa. Idan ya fita wajen aiki ƙarfe 9 na safe, shi ma baya dawowa sai da yamma likis. Ya fi mahaifiyata sakin fuska da wasa da jan mu a jiki, musamman ni ya fi jana a jiki fiye da ƙannena. Su kuma sun fi son mamarmu. Ina wasa da mahaifina kamar wani abokina, ya goya ni mu yi wasan 'yan tsanata da shi, ya sa mana kiɗa da waƙa, ya tashi ni da shi mu yi tarawa. Amma baya garajen ya koya min karatun Alkur'ani saboda gudun ɓacin ran mahaifiyata. Wata rana ne mahaifina yana sallar la'asar, bai san ina bayansa ina bin sa sallah ba. Mun dai ji muryar mahaifiyata kamar za ta tsaga gidan don ƙara. Muka juyo a firgice mu dukkan mu ni da shi, sai ta ci gaba da faɗace-faɗacenta da zage-zage. Wa ashe dama idan ba ta nan sallah yake koya min? Ya mata rantsuwa da Allah shi bai san ina bayansa ba, ina bin sa sallah. Ranar na ga tashin hankali a wajen mahaifiyata. Ta yi mun dukan da tun da nake babu wanda ya taɓa mun irinsa, har jikina ya fashe. Masu aikin gidanmu da mahaifina suka dinga riƙe ta, suna roƙarta ta yi haƙuri, ta ce sai ta bar gidan ita da 'ya'yanta, ba za su yi addinin Musulunci ba, kuma zamanta da musulmi ya ƙare. Da ƙyar ta haƙura bayan mahaifina ya yi mata alƙawari iri-iri, haka ba za ta sake faruwa ba. Shekaruna ba su wuce 9 ba a lokacin, amma ƙwaƙwalwata tana da kaifin hankali da tunani. A kullum kuma a kodayaushe ba ni da abin yi sai tunani. Ina son in tantance me yasa kowa da abin da yake bautawa. Haka kuma nake bi ina tambayar manyan da shekarunsu sun fi nawa, wai shin su me suke bautawa? Bayan sun faɗa min musulmai ne ko ba musulmai ba ne, sai in ce me yasa suka zaɓi wannan addinin ba sa yin ɗayan. Sukan rasa amsar da za su bani, sai su yi dariya kawai. Huzaifa wani saurayi ne makwabcinmu, shi ne baya gajiya da ba ni cikakkiyar amsa duk tambayar da na yi masa akan addininsa da ma wanda ba nasa ba. Idan na tashi da safe, Tabita mai aikinmu sai ta shirya mu mu tafi makaranta. Mahaifiyarmu na da mota, ita za ta sauke mu a makaranta sannan ta wuce wajen aikinta. Mahaifinmu kuma sai ya ɗauko mu daga makaranta, shi ma daidai lokacin yake dawowa daga aiki, sai mu dawo gida tare. Tabita ta ba mu abinci mu ci. Sau da yawa bayan mahaifinmu ya ci abinci, sai ya fita wajen abokansa can wata unguwa mai nisa. Ƙannena kuma sai su kwanta su yi ta bacci ko su fita ƙofar gida wajen abokanansu. Da Tabita nake zama mai hira a hankali, sai take nuna min abin da take bautawa. Abin da take bautawa kuwa ya sha bamban da abin da mahaifiyata da mahaifina suke bautawa. Wani sassaƙen itace ne an yi mutum mutumi da shi, an rataya masa ƙahohunan rago da wasu gashi-gashi, sai su zo ita da mijinta su durƙusa a gabansa suna roƙarsa duk abin da suke so. Wani lokaci har su ce ni ma in zo in durƙusa in roƙe shi zai bani. Wa iyazu billah, haka kullum muke yi da su. Idan kuma na ji na gaji da zaman gida, sai in sa takalmi na in fito in tafi wajen ƙawaye na da muke yin wasa tare. Waɗannan ƙawaye nawa wasu ba wasu ba ne illa arnan daji. Zaka iya hango bukkokinsu daga can nesa da gidajenmu. Sunan yaren Mumuye, ƙauyen Mumuyawa ne wajen wasana. Mun saba da 'ya'yan Mumuyawa sosai tun ba ni da wayo muke tare, har ta kai ta kawo ina jin yarensu sosai, su ma kuma suna jin yaren Fulatanci. A lokacin mutanen ƙauyen Mumuyawa ba sa saka sutura, matansu da mazansu, yara da mata fata suke ɗaurawa a ɗan a hantsarsu su rufe al'aurarsu kawai. Budurwar da bata yi aure ba ita ke ɗaura fata a ƙirjinta, matan aure kuwa ƙirjinsu a buɗe haka suke yawo.
Ranar Juma'a ne ranar kasuwar Jalingo. Ranar ne kawai idan za su shiga kasuwa su sayar da giya burkutu suke ɗaura zane su cire fata. Kar ku ɗauka zani da riga sosai irin na mutane suke ɗaurawa. A'a, wani ɗan fatarin siket ne suke ɗinkawa iya gwiwarsu, ƙirjinsu a buɗe, su ɗau tukunyar giya burkutu a kansu su biyo layi suna tafiya. Suna karyar kuɓewa a gonakin da suke giftawa suna ci gayau-gayau. Masu goyo suna yin goyo da fata. A kasuwar Yalwa suke cin kasuwar giyarsu. A ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiyar mangwaro suke zama, da Fulatanci ana kiran wajen layar mangwaro. Babu abin da suka sani sai tsafi, kuma wani dodo suke bautawa. Ma'ana wani mutum suke zaɓa a cikinsu su naɗa shi abin bautarsu. Yana saka wata irin riga, duk jikinta gashi ne zaro-zaro, ko fuskarsa ba za ka iya gani ba. Shi suke bautawa matansu da mazansu. Kansu a aske yake, haka hudan kunnuwansu da harci barka-barka. Duk lokacin da amfanin gonarsu ya nuna, wato lokacin cin doya, akwai biki da suke musamman na gode wa dodanninsu da ya sa doyarsu ta nuna ta yi yawa. Wa iyazu billah, ba su san Allah ba kwata-kwata, wanda shi ya halicce su, ya sa amfanin gonarsu ya nuna ya yi albarka. Kafin a yi wannan bikin cin doya sai an nemo kai, ma'ana sai sun yanka wa dodo mutum sun ba shi jini ya sha, sannan a fara kaɗe-kaɗe a sha biki. Idan ɗan uwansu ya mutu, suna jera itatuwa sai su shimfiɗa tabarma a kan itatuwan, su lulluɓe jikin, su fito da kai da ƙafafuwa a waje, su ɗora a ka, suna gudu a tituna suna waƙe-waƙe. Haka ranar da za a binne gawar sai su yi tsafin da gawar za ta tashi da ƙafarta tana layi, suna biye da ita, ana tafi ana waƙe-waƙe, ta je ta faɗa kabarinta, sannan su rufe kabarin. Iyayena duk suna wajen harkokinsu, babu mai nema na balle su san ina nake zuwa su hana ni. Akwai lokacin da idan na tafi tun da rana sai magariba idan na dawo. Muna ta wasa da 'ya'yan mumuyawa. Wani lokaci har kayana nake cirewa in ɗora fata kamar yadda suke yi. Mu yi ta gaɗar mu sai zan tafi gida in canja. Idan na kwana biyu ban ji wasa garin mumuyawa ba, su mun gai su maho sai su biyo ni, amma ba shigowa suke ba, suna laɓewa a jikin wunduna suna mun busa da hannuwansu da bakinsu, sai in gane sun zo sai in sashi jiki. Idan iyayena na gida in fita da gudu wajen su mu ɗunguma mu tafi gidansu. Ina da shekara 10 daidai na gama makarantar firamare, muka ɗauki jarabawar Common Entrance Examination. Kafin jarabawar mu ta fito har zaman gida ya ishe ni. Ƙannena sun tafi makaranta, iyayena sun tafi wajen aiki, sai ni kaɗai a gida da mai aikin mu Tabita. Ina ba ta labari cewa ina so mu ci makaranta ɗaya ni da ƙawayena, sai Tabita ta ce mun in zo in roƙi abin da take bautawa zai sa mu ci makaranta ɗaya da ƙawayena. In je mu yi ta roƙar sassaƙan itacen nan. Idan na je wajen ƙawayena mumuyawa su ma sai na faɗa musu buƙatata, ina son mu ci makaranta ɗaya da ƙawayena. Su ma sai su ce mu je wajen abin da suke bautawa a roƙe shi. Nan ma mu je mu durƙusa mu faɗa wa dodon buƙatar, sai ya ce mun an gama. Na dawo a hanya ta ta tahowa gida daidai da ƙofar gidan maƙwabtanmu, wato gidan su Huzaifa. Na haɗu da Bilki da Amina, ƙannan Huzaifa ne, ƙawayena ne, za su tafi makarantar Islamiyya. Sanye suke da hijabansu har ƙasa da Alkur'ani a hannunsu, sun bani sha'awa matuƙa. Bayan mun gaisa sai na ce musu in zo mu je makarantar ku. Wani kallo suka mun na wulaƙanci. Amina ta ce, a haka zaki bi mu? Kalli riga shi mice a jikinki da ɗan ƙaramin siket iya cinya, kanki ba ɗan kwali, gashinki a waje, an ce miki makaranta arna ce? Bilki ta ce da Amina, ke kika mata bayani ma, ko ta sa hijabi ai ba za ta iya bin mu ba tunda ba musulma ba ce, sai an yi mata wankan shiga musulunci. Suka wuce abinsu suka banni a nan a tsaye. Ashe yayansu Huzaifa na gefen mu a zaune akan abun sallarsa, ya idar da sallar la'asar yana karatun Alkur'ani. Na zo zan wuce, jikina ya yi sanyi, babu abin da nake nanatawa a raina sai maganar Bilkisu da Amina. Kaina ya ɗaure, ina tunanin su kuma waɗannan me suke bautawa da har za su ce ba zan iya zuwa a haka ba sai na yi wankan shiga musulunci. Muryar Huzaifa ce ta katse min tunanina da nake daman daga shi sai mahaifina suke kirana da Fatima. Na Da sauri sai na ga Hamma Uzaifa, ma'ana yaya Huzaifa da Fulatanci. Na ƙarasa wajensa, na cire takalmina, na zauna a kan tabarma a gefensa. Fara'ar da na saba yi ya ga sai kaɗan, ya san lalle maganar da ƙannansa suka faɗa mun ta yi min ciwo. Ya ce, "Fatima, yau ba kya fara'a, lafiya?" Na gyara zama na ce, "Hamma Uzaifa, wai shin addinin ku wa kuke bautawa?" Huzaifa ya ji daɗin tambayar da na yi masa. Ya yi murmushi ya ce, "Fatima, ni musulmi ne, kuma duk wani musulmi Ubangiji yake bautawa. Shine Allah, shine ya halicci duniya da lahira, ya halicci dukkan mutanen duniya da aljanu. Shi yake mana ruwan sama, amfanin gona ya fito, mutane su girba su ci. Shi yake rayawa kuma shi yake kashewa. Shi yake sa rashin lafiya kuma shi yake ba da lafiya. Shi yake azurtawa kuma yake talautawa. Ba bai haifa ba, ba a haife shi ba, ma'ana ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da ɗa ko jika. Baya bacci kuma baya gyangyaɗi. Duk abin da mutane suke a duniya yana kallon mu, mu ne ba mu iya ganin sa ba. Ya aiko mana da annabi, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sallah, azumi, zakka da hajji idan kana da hali. Duk wanda bai yadda cewa Allah guda ɗaya ba ne kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne, to idan ya mutu zai dawwama ne a wuta. Allah zai yi masa azaba har abada. Kamar hayaki haka na ji zuciyata ta turnike. Na yi minti 3 ban ce uffan ba, can na shaƙi numfashi na ce, "Hamma Uzaifa, wa mahaifina yake bautawa?" Uzaifa ya yi murmushi ya ce, "Mahaifinki musulmi ne, addinin mu ɗaya, Allah guda yake bautawa, kuma ya yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzansa ne." Na cewa mahaifiyata take bautawa? Huzaifa ya ce, "Mahaifiyarki ba musulma ba ce, ba ta yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba." Na yi shiru can na cewa Tabita mai aikin mu take bautawa? Ya tambaye ni yaya take addinin nata, na faɗa masa yadda take yi. Sai ya girgiza kai ya ce, "Tabita ta bata, ta yi shirka, tana bauta wa itace ne kawai ba Allah ba. Itacen da da kanta ta sassaƙo ta gina ta ce ubangijinta ne, kuma ko yanzu aka ɗauko shi aka ce ya biya mata buƙatar sa ba zai iya ba. Baya gani, baya magana. Da za a jefa shi a wuta ƙonewa zai yi, daman kuma itacen dafa abinci ne kawai." Na yi shiru ina tunani a raina na ce, tabbas zancen Huzaifa gaskiya ne, itace ne kawai Tabita take bautawa, ko motsi baya yi. Gyara zama na tambaye shi, to me su mun gai suke bautawa, ƙawaye na mumuyawa? Ya yi min tambaya tsaf yaya suke bautar su. Na faɗa masa, sai ya kyarkace da dariya ce, "Wannan mutum ne kamar ki suke naɗa shi, suke saka masa rigar gashi, babu abin da zai iya basu. Shi ma Allah ya halicce shi kuma Allah zai kashe shi, bai isa komai ba, kuma Allah zai ƙona su." Daga nan ban sake cewa komai ba, sai na sa takalmina na yi wa Huzaifa sallama, na nufi gida zuciyata cike da wasi. Ina tafe ina kallon shukoki da bishiyoyi cike da 'ya'yan itatuwa, ina nanatawa a raina, duk waɗannan Allahn su Huzaifa ne ya yi su? Ban tsaya a ko'ina ba sai a boys quarters ɗinmu, don na san Tabita ta gama abincin dare da share-share ta nufo gida ta koma ɗakinta. Ita kaɗai na samu a tsakar gidan tana cin tuwo. Ina isowa na zauna a gabanta zan sa hannu in ci abinci, sai ta riƙe hannuna ta ce in je in wanke hannu, na taɓa fatar mumuyawa. Na je na samu ruwa na wanke hannuna, na da zan zauna. Ta ce kar in zauna, in shiga in roƙi abin da take bautawa cewa zan ci abinci ya sa mun albarka a abincin. Duk a cikin yarenta muke maganar, wato Tangalanci. Ban ita tata ba, amma ko da na shiga ɗakin bautar sai na tsaya kawai ina kallon sassaƙin itacen nan cikin nutsuwa, sai na ga ashe kawai gunki ne. Ya yi min kama da 'yar tsana, na sa hannu na taɓa shi sai na ji itace ne. Na yi masa tambaya na ce, "Kana gani na ko kana cikin, ko kana gani na ko bana cikin gidan nan? To faɗa mun da ina da ina na je yau." Shiru, bai amsa mun ba. Tabita ta leƙo ta kwala min kira ta ce me nake yi ne har yanzu? In fito ai ya ji. Sai na fito na zo na zauna muka ci tuwo. Mun yi nisa da cin tuwon sai na gyara zama na ce, "Mama Tabita, kin ga waccan abin da kike bautawa itace ne kawai, baya magana, baya ji, baya gani. Idan da za a jefa shi a wuta ƙonewa kawai zai yi, daman kuma itacen tuwo ne. Ke ma ki dinga bautawa Allah ɗaya wanda ya halicci duk mutanen duniya.
Ya halicci duniya da lahira da shuke-shuke da bishiyoyi, yana jin mu, yana ganin mu, mu ba ma ganin sa, kuma baya bacci ko gyangyaɗi kamar yadda Hamma Huzaifa ya faɗa min. Tabita ta kwala ƙara, ta zabura, ta miƙe tsaye a tsorata, ta ce, "Firiti, ke ce kuwa? A ina kika san duk wannan?" Na yi murmushi, na miƙe tsaye, na je na wanke hannuna, na ɗauki mukullin gidanmu a gefenta. Murmushi kawai na yi mata, na ɗaga mata hannu, na fice, na tafi, na batta tamkar sassaƙen gunki irin wanda take bautawa. To masu sauraro, duba da lokaci yana ta ɗaga mun hannu, a nan zan datse muku tabarma wannan shirin mai suna Daga Marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Yare na Addini Na, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawala Sharif da na gabatar nake cewa da ku mu kasance a wani lokaci.
To a gaida Zainab Yawale Sharif, a kuma gaida Jamila da ta rubuta mana wannan littafi. Allah kuma ya ba mu ikon bauta masa shi kaɗai da kaɗaita shi cikin bauta da kuma yi don shi. Yanzu lokaci da za ku shigo domin tofa albarkacin bakinku kan abin da kuka saurara na shirin namu na yau.
Gari ya waye, dukan nuna yayewa. Bayani na taho in baki kan soyayya.
08155517305. Akwai kuma 07025655181. Lambar mu ta ƙarshe da za ku iya samun mu ita ce 08036138569. Lambawi kenan da za ku iya kamo mu, ko in ce da za ku iya shigowa domin tofa albarkacin bakin ku kan abin da kuka saurara na shirin namu na Gari Ya Waye a wannan rana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da shigowa cikin shirin Gari Ya Waye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Muna jinki.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Ina magana da Ummu Kulsum da nan Kurunduma.
Ummu Kulsum daga Kudundumau. Barkanki da shigowa cikin shirin, da fatar kin saurari shirin gaba ɗaya.
Eh, mun saurari shiri gaskiya.
Masha Allah, to me zaki ce?
Littafi ya gaskiya.
Masha Allah.
Gode sosai da wannan littafi.
Masha Allah, muna To masha Allah, muna
Amma ita ko wannan ta yi wauta. Da ta bi wannan addini har guda nawa haka.
Wace ce? A to ai ba ita ta bi ba ko? Tana kewaye da masu addinin ne ai. Tana kewaye da musulmai, tana kewaye da masu bautan itace.
Masu yawa. Ni na kasa gane wannan wani irin addini ne haka.
Wanne a ciki?
Me a ciki kuwa? A'a. Na gode ta yan gaba.
Aha, ina ga kaman baki gane littafin ba. Watan ita tana zaune ne a kusa da mutane kashi uku ko kashi huɗu ma. Tana kusa da musulmai, mahaifinta musulmi ne, mahaifiyarta Kirista ce. To kin ga su zaki iya cewa sun yi kusa da Allah mahalicci. Sannan akwai masu bautan itace, akwai kuma masu bautan dodo. So kashi huɗu ne mutanen da suka kewaye ta. Yanzu ita tana shirin neman addinin da za ta ɗauka ne a cikin hudun. To shine halin da take ciki kafin zuwa yanzu. Sai a gaba ne za mu ji wanne ta ɗauka.
Allah ya kyauta.
Amin, muna godiya sosai Ummu. Gaisuwa ga mutanen Kudunduma baki ɗaya. Assalamu alaikum. Barka da shigowa cikin shirin Gari Ya Waye.
Ina kwanan, tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Mun
Na'am?
Mun biyo daga One Village.
To, duk da dai ban ji sunan ba, network ɗin sai a hankali.
Eh?
Kin saurari shirin namu?
Na saurara ka. Littafi ka ai yafi na shuhuda.
Ya fi na shuhuda.
Ka littafi akwai rikitarwa.
Wallahi dai kam na ga alama ya fara kama hanya, tunda yanzu ita ma an ce duk malamin da ya dake ta a makaranta fa mutuwa yake yi.
An shi ne ita wancan ana duka tsalle, wannan kuma duk wanda ya duke ta ya mutu.
To ita ma shuhudan ai duk wanda ya taba ta mutuwa yake. In baki manta ba.
Kai, ai littafin akwai gaskiya.
To bari mu ji zuwa ƙarshen su me zai faru. Ko ita ma shugaba ce ta 'yan abin nan 'yan sikiret ɗin suke cewa ne ko 'yan shan jini oho. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Sunana Bashir Muhammad daga nan Lugbe Federal House.
Malam Bashir Muhammad daga Lugbe.
To na ji littafi wanda kuma ni gaskiya zan ce a ta ma yi ƙoƙari tunda tana zagaye da masu addini daban-daban, masu bauta ma ko ne zan ce da kuma masu bauta ma gunki da kuma musulmai, wanda kuma ta yi awar zan ce a ganin musulmai na za su tafi makaranta har sai sha'awa za su je bi su.
Gaskiya ne.
To ni ina ganin cewar a ita ma za ta iya koma musulma tun da haɗu da Uzaifa zan ce yayan wa'annan yaran da za su makaranta, wanda kuma ya ɗan warware wasu abubuwa.
Gashi har ita ma ta fara kira.
Har ta je ta samu tabita ne zan ce a gida. Ta zo za ta ci abinci, ta ce ta je ta wanke hannu, ta je ta roƙi a
abin da take bautawa
ko kuma abin bautansu.
Na'am.
Ta zo ta ci abinci, wanda kuma har ta zo tana kawo ɗan danja a ciki cewar wannan abin bautar na kuma an sa shi a wuta zai iya ƙonewa, zai yi kaza. Wanda kuma ita tabita ta yi mamakin cewar fatan da na sani cewa irin wannan maganganu suke fitowa a bakinta. To gaskiya zan ce akwai darasi da al'umma za su koya a cikin wannan littafi.
Na'am.
Wanda kuma zan ce ni saurare na na farko kenan wannan littafi, wanda kuma zan ci gaba da bai. Ina ganin cewa a za ta iya fansar addinin musulunci tunda har ta yi sha'awa na ban su makarantar islamiyya, wanda kuma suka yi ɗan challenge ɗinta, wanda kuma a ya ɗan ba ta haushi har ta fita daga cikin hanyar.
Gaskiya ne.
Sai dai ce Allah ya saka muku da alheri, Allah kuma ya ƙara muku ƙwazo da himma, wanda kuma ta gaba da barin littafin nan naku a tashi lafiya.
Muna godiya da lokacin da ake bamu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Gaisuwa ga mutanen Lugbe baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
An ta lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina? Alhamdulillah.
Ji wannan littafi.
Na'am, me za ka iya cewa?
Ubangiji ma Allahu yadda ta karkata ni a tunanina tana son ta shiga musulunci, kuma Allah ya sa ta shiga musuluncin nan.
Amin amin.
Yawa, da fatan Allah ya sa yi lafiya, Allah ya sa ta shi lafiya.
To muna godiya sosai da
Yawa, kana magana da Siraja nan da ke zama da ke Gino.
To Malam Siraja, muna godiya sosai da fata za ta gaba da kasancewa tare da
Allah ba da yini lafiya, Allah ya sa ta shi lafiya.
Amin amin, muna godiya sosai.
Yawa, na gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ikon Allah. Assalamu alaikum. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba Nasiru, barka da safiya.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Yawa, da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma?
Kana tare da Bilyamin Ibrahim da Nasarawa, ƙaramar hukumar Nasarawa, Makama Dogo, unguwar Liman na House.
Malam Bilyaminu, barka da shigowa. To, wayar Malam Bilyaminu ta karye. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka da safiya aiki, kana magana da Bashir Hamza, jihar Kaduna.
Malam Bashir Hamza, jihar Kaduna.
Ya san ya ya aiki ya fama.
fatar Alhamdulillah, da fatar ka saurari shirin.
Na saurara daga farko har ƙarshe. Mu da abin da za mu ce, muna jin daɗin wannan shiri, kuma Allah ya saka da alkhairi. Kuma ni a tunanina, musamman ita wannan yari, ba ma ga ita yarinyan ba, har mai aikin nasu, ni a tunanina insha Allah zuwa gaba, duk da yawan mu saurari can gaban ba, za ta iya yiwa ita ma ta amsa addini, saboda ganin yadda ta fahimtar da ita abun, kuma abin ya ɗan tsorata ta haka, yadda ta yi saurin gane gaskiya haka da sauransu.
Gaskiya ne. To muna godiya Malam Bashir, da fatar za a ci gaba da bibiyar mu, da fatar
fatan Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo, muna jin daɗin wannan shiri. Amma tambayan da nake so na yi shine,
Na'am.
kamar ko duk irin ko kullum ake yi, kamar wannan lokacin ake wannan shirin, ko kuwa sati sati ne, shine nake so.
Kullum ƙarfe 8 muke yin shirin Gari Ya Waye. A cikin shirin bayan mun yi takaitattun bayan mun yi kanun jaridu sai mu saka wannan.
Ok, wannan gidan rediyon tare da ma'aikatan gabaki ɗaya.
so kullum ake yin sa Amin. Kullum ake yin sa ranar aiki daga Litinin yau zuwa ranar Juma'a.
Insha Allah za mu ci gaba da bibiyan ku insha Allah. Allah ya ɗaukaka ku.
Muna godiya, amin amin, tare da ku duka masu sauraron mu, da fatan za ci gaba da kasancewa tare da mun gode sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan layin sai na kaɗai. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari Ya Waye.
Yawwa, kuna magana da Ilyasu.
Malam Ilyasu, barka da shigowa, daga ina?
An tashi lafiya, lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Gaskiya ni wannan ji sauraro, amma abun da ya fi ɗaukar hankali na shine wa'azin da malam yayi.
Na'am, wancan karatun na nasihan nan ko? To kuma wai maganarka ta yi ƙasa. Alo? To, muna neman afuwa.
Gaskiya abin da malam ya faɗa. Gaskiya da mu ji da kasan mu ne koma inda ya kamata.
Gaskiya ne, inda za a ce za mu yi aiki da shi duka.
Amma kuma magana na gaba, Allah saka, Allah kara ma malam tsawon rai.
Amin amin.
Kuma Allah ya ɗaukaka malam.
Amin amin.
Aka Allah ya ɗaukaka ku. Kuma wannan littafi.
Na'am.
Na ji littafin nan ya mun.
Masha Allah.
Allah ya sa wannan littafin.
Na'am.
Wannan yarinyar ta kuma ta ɗauki abun nan namu na musulunci.
Amin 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 amin.
Yawwa, na gode. Suna na Ilyasu.
Muna godiya.
Ilyasu daga Bauchi.
Malam Ilyasu, muna godiya daga Bauchi, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwa Umma kan mita 105.9. Gaisuwa ga mutanen Bauchi baki ɗaya. Kira na ƙarshe da za mu ɗauka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Barka da shigowa cikin shirin Gari Ya Waye.
Yawwa, Nasir Suleiman Sale, barka da warhaka, da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
A gaskiya ne na ji nasiha daga bakin Sheikh Gwani Ali Gwani Sale Maiduguri. Allah ya saka malam da alheri.
Amin amin.
Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana.
Amin amin.
Sannan kuma Allah ya ɗaukaka S Radio Abuja da Kano.
Amin, tare da ku duka.
A gaskiya fatan mu dai wannan jan hankali da nasiha da malam yayi, fatan mu mun ɗauka muna aiki da ita.
Amin amin.
Kullum fatan mu kenan a gudu tare a tsira tare.
Gaskiya ne.
Inda malam yayi jan hankali sosai akan koyi da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
A gaskiya haka ne, a wannan lokacin mun saki halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sosai.
Na'am na'am.
Ba ma koyi da su.
Na'am.
Shi ya jefa mu cikin wannan mummunan halin.
Gaskiya
To da za mu bi magana da malam ya gaya mana, da mun ga canji sosai a wannan lokaci.
Na'am na'am.
Inda malam ya ce ku ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Nan ma kun gani idan mutum ya ji tsoron Allah, dukkan al'amuran sa yau da kullum za su zo masa sauƙi.
Tabbas.
Sannan kuma Allah zai dinga bashi mafita ta inda bai taɓa tunani ba.
Tabbas.
Sannan sai jan hankali ga shugabanni.
Na'am.
Su ma su sa tsoron Allah a cikin zuciyarsu.
Na'am na'am.
To ba wai malam yana magana a iya shugabanni a ce wai shugaban ƙasa ko gwamna ba, a'a, yana magana dukkan wani wanda Allah ya bashi shugabanci tun daga ma kan gidanka.
Na'am.
Ko dan wani shugabanci ko na yaya ne.
Na'am.
To ka sa tsoron Allah a ciki, ka kwatanta, ka sani Allah zai tambaye ka akan wannan shugabancin.
Gaskiya.
To in Allah da idan muna yin irin wa'annan abubuwan muka daina kuma kamar sata da malam yake faɗa, ko ta ina mu dinga yin sata da almubazzaranci da cin amana. To duk su suke kawo mana wannan huɗu da muke fama da shi na wannan zamani.
Gaskiya.
A gurguje fatan mu dai dan Allah, har ni da nake wannan faɗan ya mana cewa ba a ta'amurunan nasa bilbirri ba ne, ba wai ina umartan mutane da kyakkyawa ba ne ni kuma da koma ina yin mummuna.
To ni ma ya kasance ina aikata wannan abu. Fatan mu je mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon saba mata. Ka tashi lafiya.
Amin.
Sai Sharaɗa, ina kiran ka daga nan Mabushi, Abuja.
Amin, muna godiya da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar umma kan mita 105.9 da kuma wannan kira na SIB. Muka kawo ƙarshen shirin a wannan rana, da fatar za ku biyo mu gobe domin jin mu da ci gaban shirin, ko in ce da wani sabon shirin, wanda ni Nasir Suleiman Sale na gabatar a madadin wanda ya sada ni da ku, Abdulrahim Salisu Funtuwa, wanda kuma shine ta ce mana sautin shirin. Zainab ya wale ta karanta mana wannan littafi kamar yadda kuka ji, da kuma godiya da jinjina ga malam da ya gabatar da takaitacciyar nasiha, watan Sheikh Gwani Ali Gwani Sale daga Maidugurin jihar Borno. A nan a madadin kowa da kowa, Nasir Suleiman Sale yake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan